Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai idan mun sa sabon bidiyo. Ka yi mana share da like domin ba mu ƙarfin gwiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ibrahim M. Usman Rijiyar wanda kuka fi sani da Sai. Kuma ni ne chairman na Kwankwasiya Supporters Online. Yau muna tare da Kabir Yakub MY daga PG, wanda aka fi sani da Gayan Kwankwasiya. Ya kawo mana ziyara domin ya zo ya bamu bayanai da kuma wasu ƙarfin gwiwa da zai bamu a dangane da tafiyar Kwankwasiya. Saboda haka sai ku ji ta bakin shi domin ya gabatar muku da kanshi. To Malam Kabiru, sai ka gabatar musu da kanka domin san yau da waye muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Kabiru Yakubu, wanda aka fi sani da KBMY, wanda ake kira da Gayan Kwankwasiya. So, barkanku da warhaka, ina gaisuwa wa kowa wa kowa.
To jama'a, yanzu sai mu tafi cikin shirinmu kai tsaye domin ku ji me ya kawo mu, ko in ce me ya kawo Malam Kabiru wannan tasha tamu ta Kwankwasiya Supporters TV. Malam Kabiru, kafin mu shiga cikin shirinmu, ko in ce mu shiga cikin tattaunawar mu da kai, za mu so ka gaya mana menene dalilin ka na son Kwankwaso ma tukunna.
So, wannan tambaya naka ta yi. To, kamar yadda ka tambaye ni meye dalili na na son Kwankwaso. Wato ni matashi ne, sannan kuma ina alfahari da Kwankwaso saboda yana da taimakon matasa. To, Kwankwaso ya taimaki matasa sosai sosai, wanda babu abin da za mu iya ce mashi sai dai mu ce mun gode ma Allah da ya kawo mana shi, domin Allah ne ya kawo mana shi jihar Kano, kuma yake mana abin da sai dan kan mu ce alhamdulillah, mun gode sosai sosai.
To, sai tambayar mu na biyu a gare ka, a fahimtar ka da kuma tunanin da ka yi akan Kwankwasiya, mecece ita kanta Kwankwasiya?
Kwankwasiya ba ƙungiya ba ce, sannan kuma ba siyasa ba ce. Kwankwasiya wata tafiya ce wacce dukan wani mai kishin ƙasa za mu iya sa shi a ciki, ba sai wai ka sa jan kaya ko wasu abun nan ka yi irin shiga na Kwankwasiya ba. A'a, idan dai kana da kishin ƙasanka da kuma kishin addininka da dai kishin ƙasa dai da dai na yi ma bayani, so muna nan tare da kai, muna jikinka, domin mu abin da muka so kenan, ko in ce shi shugabanmu Kwankwaso abin da ya fi so kenan.
Gaskiya ne wannan, mun ji jawabinka, kuma wannan gaskiya ka faɗa. Ba wai sai mutum yana saka jar hula ko wani farin kaya da ja shine a mutumin Kwankwasiya ba, a'a. Ita Kwankwasiya ta kowa da kowa ce, matuƙar kana kishin mutane, kana kishin ƙasa. To Malam Kabiru, sai tambayar mu na gaba a kanka, yaushe ne ka fara son Kwankwasiya da har kai mata wannan fahimta?
Kwankwasiya, eh to, gaskiya ba zan iya cewa ga lokacin da na fara son Kwankwasiya ba, saboda shi tun kafin ma a ƙirƙiro ƙungiyar, ko kuma in ce tun kafin na yi wayo na san ƙungiyar nake son, saboda ita Kwankwasiya gaskiya ne da riƙon amana da kuma son ci gaban al'umma, ci gaban matasa, ci gaban jama'a. To, tun farko abin da muke so kenan, ta zo ne dai ta same mu kan gaba, dama muna son tafiyarta.
To amma dan katse ka, na ji ka ɗan yi wata magana ka ce tun kafin ka yi wayo ko tun kan ka taso ka, kana nufin tun kana ƙaramin yaron ka kake son Kwankwaso, kuma har kai mata wannan fahimtar, ba ka da wayo a lokacin, ya ake kasanta har kake son ta tun lokacin?
To, tambayan ka yayi. Ba wai ina maka maganan cewa Kwankwaso ya fito ne tun ba ni da wayo ko kuma wani abu nan ba. A'a, ina maka magana ne akan cewa Kwankwasiyya ita ta zo ne akan gaba dama muna neman ta. Mu masu son ci gaban ƙasa ne, masu son wanda suke son ci gaban ƙasa, wanda suke son ci gaban matasa, masu kishin ƙasa, masu kishin addininmu na Musulunci. So that ba wai dole sai fituwan shi ne nan na fara son shi ba, a'a, dama can ana cikin neman su ne.
Neman kuma sai gashi ya zo idan na fahimci.
Yawwa, ka
Gaskiya ne wannan. To, na ji bayanin ka na gaba, to sai kuma wace irin gudunmawa kake ganin za ka iya bayarwa a tafiyar Kwankwasiyya?
Eh, to, tafiyar Kwankwasiyya zan ba da ƙarfina da dukiyana da dukkan wani gaskiya da na san ina da shi da wanda Allah ya bani, dukkan wani gaskiya da wanda Allah ya bani, zan yi iya bakin ƙoƙarina domin mu ga Kwankwasiyya ta tafi, domin shugaban bai sa rashin adalci ba, bai kuma sa sin ima ce mutunci ba, ya tafi mana da shi yadda muke so. Kuma muna tare da Kwankwasiyya ba yau ba, tun tintini, kuma ba za mu rabu da ita
Gaskiya ne, ka yi wannan magana ce tuntuni kuna son ta. Na fahimce ka. To su kuma, ko in ce mu yaran ku a tafiyar Kwankwasiyya, wani irin shawara kake ganin za ka ba mu?
Ka ce yaran ku. Eh to, yara ma da manya gabaki ɗaya wanda zai iya yiwuwa an ɓata ko kuma in ce an manta. To, idan dai muna son ci gaban al'umma, muna son ci gaban jama'a, so da Allah mu kasance masu kishin ƙasa, masu kishin Kwankwasiyya, masu kishin duk wani abu dai wanda zai fito daga Kwankwasiyya. In dai abu wanda na san cewa ma abu ne na gaskiya, Kwankwasiyya muna tare da ita 100%, saboda Kwankwasiyya abu ne na gari wanda bai ciki ma ina ba shi shawaran ya shigo saboda Kwankwasiyya.
Gaskiya ya dai san me Kwankwasiyya.
Ƙwarai kuwa, sannan
Kana ƙara sanar da su mecece Kwankwasiyya, su ƙara. Na fahimce ka.
Kwankwasiyya ita Tafiya ce.
Tafiya ce dai da ya kamata a ce duk wani mai kishin ƙasa kuma mai son ci gaban al'umma ya shigo cikinta domin a tafi tare a tsira tare.
Yawwa.
Haka na san kake nufi.
Yawwa, haka nake.
To gaskiya ne. To Malam Gayan Kwankwasiyya ko in ɗan ɗana ne ma.
Yawwa, kai.
To menene kake ganin Kwankwaso ya yi wanda ya zama na cewa ba wai iya 'yan Kwankwasiyya ko a'a wasu 'yan uwa na jikin shi ko jihar Kano kawai ya shafa, kake ganin ya shafi gabaki ɗaya Najeriya ne?
To, idan baka manta ba, Kwankwaso lokacin yana karagar mulki ya ɗauki yara matasa irinmu ya fitar da su ƙasashen waje. Idan baka manta ba, a ciki har akwai waɗanda suka yi koyi tuƙin jirgi.
Gaskiya ne.
Kuma license ɗinsu na tuƙin jirgi ba iya nan Najeriya ya tsaya ba, ya shafi, ba iya nan Najeriya ya tsaya ba, ya shafi dukkan duniya ne wannan.
Gaskiya ne, za su iya zuwa duk inda suka ga damar zuwa, za su je su yi tuƙi a can duk ƙasar da suka ga damar zuwa.
To ka gani, ka san wannan kuma na san.
Na sani, gaskiya ne.
Ka san ya yi ƙoƙari wannan sosai, ba wai.
A gaskiya wannan dole a jinjina masa, in dai mutum mai son ci gaban ƙasa ne, dole a jinjina masa ta wannan fanni.
Kaga wannan babu abin da za mu ce.
To amma kuma akwai wani magana ɗaya in ɗan katse ka. Ka ce a lokacin da yake karagar mulki, amma kuma ai na ji, ko in ce na sani, ka sani, kowa ya sani, ba wai iya lokacin yana karagar mulki ba ne yake wannan. Har yanzu yana kan yi, kuma ba a jima ba ya ɗauki wasu mutum 370 ya kai su Amerika, ai Indiya, domin su je su yo karatu a can. To amma kuma kana ganin karatun da suka je su yi a can iya su ya shafa ko kuwa?
Ai ya shafi wannan, ya shafe mu ne gabaki ɗaya, wanda ci gaba ne ba ɗan kaɗan ba. So na sani in babu kai a ciki akwai wani naka.
Gaskiya ne.
Idan babu wani naka a ciki, dole akwai musulmi, dole naka ne.
Gaskiya ne. Ko ma ka ce gabaki ɗayansu musulmi ne.
To kaga ko ai babu abin da za mu ce da shi sai dai godiya. Ya yi mana aiki wanda Gaskiya.
Sai dai a yaba kawai, babu wani kalmar yabo da muka da shi da za mu yaba masa, sai dai godiya kawai.
yawa Sai godiya ga Allah da ya kawo mana shi, muke cin arzikin shi, muke abin nan, muke cin dunduniyan shi har yanzu muna ci gaba da bin shi. In Allah ya yarda kuma za mu yi ta bin shi, domin gaskiya yana yi mana yanda muke so.
Kuma an ce a siyasa wanda yi maka shi za ka yi. Sai kuma saƙonmu na ƙarshe a gare ka, ko in ce tambaya ta ƙarshe a gare ka, menene za ka gaya wa 'yan Kwankwasiyya? Me saƙonka a gare su?
Saƙona akan 'yan Kwankwasiyya, da Allah kar mu sa son zuciya da son kuɗi ko kuma son wani abu mulki ko kuma wani abun nan. Mu tsaya a kan tsayin daka, wanda duk matsayin da Allah ya bamu mun san Allah ne ya bamu. Kar mu sa wani son zuciya.
Ba wani mutum ne ya bamu ba, ballantana mu ce mun ba shi kuɗi ne ko muna buƙatar kuɗi a wajen shi, wannan Allah ne ya bamu.
Yawwa, Allah ne ya bamu. Don haka mu sa a ranmu kawai mun zo ne mu ma ƙasa aiki da mutanen cikinta da ma gabaki ɗaya all dai mutanen Kwankwasiyya.
Da ma Najeriya. To jama'a, a nan da muka kawo tattaunawar mu da Malam Kabiru Yakubu MY, wanda kuka sani da Gayen Kwankwasiyya. Sai kuma ku saurare mu a shiri na gaba domin ko za mu samu ku ji tattaunawar mu da wani jigo a Kwankwasiyya, ko in ce wani matasa, domin tattaunawar mu a wannan shirin za ta riƙa tafiya ne akan matasan Kwankwasiyya. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu wanda za mu riƙa sake muku insha Allahu duk sati. Na gode, naku Ibrahim Muhammad Usman Rijiyar Lemo, wanda kuka fi sani da Suhaib.